Bar kuma mu dawo nan Kano mu kuma leƙa rundunar 'yan sandan dai har wa yau, sai dai a wannan karan wani ƙorafi ne da wasu bayan Allah 'yan asalin ƙaramar hukumar Tudun Wada suka yi, wadda suka yi kukan cewa haka siddan babu laifin tsaye ballantana na zaune, wasu gungun ɓata gari da suka yi zargin cewa 'yan daba ne har ma dai da rakiyar jami'an tsaro sun afka kamfanin su da suke aiki mai suna Tasarrufi General Enterprises, duka dai a ƙaramar hukumar ta Tudun Wada ɗan Kade. Babban abin tashin hankalin ma dai a cewar makarayan, wanda a ƙarshe ta kai ga hadda harbi. Sai dai a cewar makarayan, babban abin tashin hankalin shine sun yi zargin duka wannan fa ta faru ne ƙarƙashin umarni da kuma sahalewar shugabar ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, Sa'adatu Salisu Soja, wanda suke zargin cewa an zarge su akan abin da babu tushe ballantana makama, na sunan cewa wai sun tare hanya a wani gu da aikin hanya ya biyu. Alhaji Suyudi Umar shine shugaban wancan kamfani, ya kuma yi kukan cewa a wancan lokaci ko da masu aikin hanyar suka zo, sai da aka yi bayanai filla-filla cewar inda suke bai shafi kan hanya ba, kuma a cewarsa ita kanta shugabar karamar hukumar ta san da haka, aka kuma wuce abinsu. To amma ina ya Allah babu ya Allah, sai gungun 'yan daba suka gani tare da rakiyar jami'an tsaro sun dawo wajen, al'amarin da har ta kai ga an fara sara da duka har da harbi a ƙarshe, wanda a hakan ne ma aka raunata masa yaransa aƙalla mutum uku, shi kuma tare da barazanar sai ma an kau da shi daga doron duniyar baki ɗaya kamar da ya yi zargi. Ga dai kaɗan daga abin da wasu daga yaran nasa waɗanda suka samu raunuka a yayi waccan balahira da ta faru da suka yi zargin cewa 'yan daban sun afka musu bisa umarnin shugabar ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, Hajiya Sa'adatu Soja.
Mai gidana aka kawo duka, ni kuma ba zan iya jira ba, shi ne na sa na tura hannuna sai aka da kan mun hannuna. Ta sana'ar da muke yi, sana'ar kira muke yi. Muna kira tukwane ne waɗanda ake zazzaba shinkafa, wasu suna yin gyaran roba, wasu suna yin akwaku irin wanda ake gasa nama. Sanda muna so a ɗaukar mataki akan wannan abu. Na farko, mu idan an tashe mu daga wannan gurin, ba mu da wani gun da za mu je mu ci gaba da aiki. Sannan kuma ita wannan sana'ar da muke yi, a cikin mu akwai waɗanda suke da digiri, akwai waɗanda suke da NCE, akwai masu secondary da a cikin mu, da kuma yara ƙananu ƙananu waɗanda suke tasowa, da kuma waɗanda duk ta sanadiyar shagon mu sun daina yin shaye-shaye, sun daina yin wasu abubuwan dai da bai kamata ba.
Da farko dai suna na Mustapha Bashir da ƙaramar hukumar Tudun Wada ɗan Kade. Wannan rauni da ka gani a hannuna na harbi ne da bindiga.
Harbi?
Da bindiga ba? Harbi ne na bindiga aka harbe ni. A matsayin wannan harbin da ka gani, mun zo muna aiki a masana'antar mu. Muna aiki a masana'antar mu. Yan daba suka zo suka far mana. Da suka far mana da duka, aka lalata mana kaya, aka zo aka far mana da duka da sare-sare daga ciki. Tana nuna mai gidanmu, tana cewa ga can ku harbe shi. Ni ina tsaye a bayansa, ina jin shi, ina cewa zo mu tafi. Ina tura shi, ina jin shi, ina cewa zo mu tafi. Ina tura shi sai aka harbe ni. Kaga wannan harbin shi aka so a harba a kashe shi.
Suwaye suka zo wajen naku?
Yan daba ne da ciyama ta ƙaramar hukumar Tudun Wada. Aka kawai suka far mana a masana'antar mu, wanda suke bin da guda biyu a bayan ta, to ɗaya daga cikin su ne ke min wannan harbin.
Yan sanda ne?
Yan sanda. Ita da kanta ciyaman ɗin take cewa suna da kakin mofol a jikinsu.
Yan sanda a
Ita da kanta take cewa gashi can, gashi can, gashi can, gashi can, gashi can. Ni kuma ina hango nake cewa mai gida za a harbe ka, za a harbe ka. Ina janye shi kawai sai na ji hannuna ya sanyi. Daga haka kuma kawai sai na ga jini yana zuba ya wanke min hannu.
Sai dai Alhaji Suyudi Umar ya bayyana cewa shi iya saninsa ba shi da wata matsala da shugabar karamar hukumar ta Tudun Wada, amma dai har ya zuwa yanzu yana mamakin yadda ya zargin a waccan rana da sahalewarta da kuma umarninta waɗannan 'yan daba suka bi shi har gidansa bayan sun tarwatsa inda yake aiki shi da jama'arsa, tare da barazanar sai sun ɗaura rayuwarsa.
Ni ne nan mamallakin wannan kamfanin tare da yarana mutum 64. A gaskiyar magana, na tsinci kaina, ko in ce na tsinci rayuwarmu tare da yaran nan a matsanancin halin da bamu taɓa tsintar kanmu a cikinsa ba. Daidai ƙarfe 1 na rana, Sa'a ta ɗauko injiniyanta ta zo ta gaya masa, ina ne aka hana ka ka haƙa a nan gurin? Ya ce babu. Wannan aikin da kake bai kai can gurin ba, muna da wani jirgi da ya zama kamar signboard ɗinmu ne. Aikin ka bai kai nan gurin ba? Ya ce bai kai ba. To ni Tudun Wada gari na ce, kuma abin da nake so na yi ishi zan yi, babu wani maluki da ya isa ya hana ni na yi abin da nake so na yi.
Ita indi
Ita chairperson Ta faɗa.
ta faɗa.
Wannan last time fa ta faɗi cewa ta faɗi makamancin irin wannan ko magana mara daɗi irin wannan wacce take ce ta zo gurin na. Wannan fa zuwa shine karo na huɗu da zuwa gurin na, karo na huɗu hallaka ne tare da ni da yaran. Sa'a ta iya kallon gurin na ta zazzagi wannan dattijan a matsayinsa na injiniya, ta ce to ka dawo da aikin ka nan. Yace mu a aikin mu Na kamfani mun gama aikin, kuma mun gama ɗaukar aikin kamfani. Hanya mun ɗauke ta, wa'annan mutane da yake kallo ba sa cikin aikin mu.
Inji shi injiniyan da Masu yin titin kenan.
Shi injiniya da kansu da Masu yin titi. Ya ce wannan gurin da yake kallo baya ciki. Dama na ba da shawara a baya, in kin rusa musu wannan gurin za a ji kunya, domin ba za mu ɗauka da shi ba dan baya ciki. Rabansa da mu aƙalla mita 5. Bayan ta tafi wajen misalin ƙarfe 5 zuwa 5:30, sai muka ganta da mutane akalla yara da suke iya gabanta, wa'anda muka gansu da makamai, yara da muka gani da makamai kala-kala, yara sun fi 200. Amma mun yi zaton wucewa za ta yi, don har a raina har nake saƙa na ce to wannan tun lokacin siyasa ma ba ta yi ba ta fara yawo da irin wannan, ina ga lokacin siyasa ta zo. Amma abin mamaki, kawai tana zuwa kawai sai ta auko inda muke aiki tare da yaran mutane. Ta zo tana zuwa take cewa me ake jira da ni? Kawai yaran nan sai suka faɗa yara na da sara da duka da suka da irin buda ɗin nan da takuba da barandami haka da gora, duka sosai. Wannan a ciki ga yara nan na taho da su wanda suka zama victim su, na taho da su, na kawo su domin hukuma ta shiga tsakanin mu da ita, ta kuma ta gaya mana dalilin da take mana wannan abu. Da a cikin wannan abin da take yi fa, wai ta iya cewa take iya nuna ni, tana cewa gashi nan, gashi nan, gashi nan. Sai yaro yake cewa da ni, oga, sa fa su harbe ka, za ta harbe ka. Ina ture ni tana harbin sa.
To sai dai dangane da waɗannan zarge-zarge da waɗannan bayan Allah suka yi cewa waɗannan 'yan daba har ma dai da rakiyar wasu jami'an tsaro sun afka musu ne har da harbi. Kuma duka hakan ta faru bisa sahalewa da kuma umarnin shugabar ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, Hajiya Sa'adatu Soja. Duk yunkurin da muka yi domin tuntuɓar ta domin dai jin nata ba'asin kan waɗannan zarge-zarge da aka yi mata, har dai zuwa yanzu shiru. Mun kuma aika mata saƙon karta kwana a waya, amma dai shiru har yanzu. Honorable Chair Lady bata ce komai ba. Wataƙila daga bisani idan har ta magantu akan waɗannan zarge-zarge za ku ji mu da nata martani. Sai dai daga bisani wata majiya ta tabbatar mana da cewa rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gayyace ta, rundunar 'yan sandan, dangane da koken da waɗannan bayan Allah suka yi cewa wannan ta'addanci da aka yi musu, wannan ta'addanci da aka yi musu an yi ne bisa umarninta. Kamar da yadda makarayin suka bayyana cewa faruwar wancan al'amari ke da wuya suka garzaya rundunar, suna kuma fata da a bi musu haƙƙinsu. To abin dai saurare lokaci martanin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano dangane da wannan balahira.